Sai ya zama cewa an tsare wato ita wannan manhaja ta hukumar zaɓe ta ƙasa INEC daga masu kutse ta yanar gizo. Sannan kuma sai an samar da wadataccen tsaro a wannan guraren zaɓen nan, ya zama cewa akwai jami'an tsaro da za su wato kula da su wa'innan na'urorin. Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, ɗan gwagwarmaya kuma babban daraktan ƙungiyar mai rajin bunƙasa dimokuraɗiyya da inganta rayuwar al'umma ta SADSAC. Wato yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2023, wato kamar yadda shi kan shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Professor Mahmud Yakubu, ya bayyana cewa wannan zaɓen zai zama zakaran gwajin dafi, kuma zai zama cewa a tarihin Najeriya ba a taɓa yin zaɓe karɓaɓɓe sahihi kamar wannan zaɓen ba. Wala Allah la'akari da wato dokoki da aka gyaggyara su na zaɓen wato Electoral Act 2022, wanda ana kallon wato gyare-gyaren ne na dokokin da za su kawo sabon salo ga gudanarwar zaɓe a Najeriya, wanda zaɓe ado ne na dimokuraɗiyya. Idan har akwai rashin sahihanci na zaɓe, to dimokuraɗiyya tana cikin wani hali na rai kwakwai mutu kwakwai. Wa'innan gyare-gyaren dokokin zaɓen sun haɗa da amfani da na'ura wajen aikawa da saƙon wato masu zaɓe, da kuma wato shi kan shi sabon salon, tunda a da ana amfani da wato kamar ballot paper ko kuma takardar ƙuri'a, yanzu kuma akwai ana kallon akwai na'ura da lalle sai an kuma tantance mutum sannan zai dangwala ƙuri'a. To wannan abubuwa ne da za su rage kaifin yadda 'yan siyasa suke amfani da 'yan baranda da kuma kamar yaga, in an yaga ma takardar record sheet na zaɓe shikenan sai a ce zaɓen wannan guri ya tashi. To amma tunda yayin da mutum ya dangwala ƙuri'a, ana wato saƙon ya tafi kai tsaye zuwa babbar helkwata ta hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, wanda ko da a ce an samu matsala daga baya, bayanan suna nan, da kuma batun tantancewa. Abin da zai sa wannan abu ya tafi yadda ya kamata ko shine lallai sai ya zama cewa an tsare wato ita wannan manhaja ta hukumar zaɓe ta ƙasa INEC daga masu kutse ta yanar gizo. Sannan kuma sai an samar da wadataccen tsaro a nan guraren zaɓen nan, ya zama cewa akwai jami'an tsaro da za su wato kula da su wa'innan na'urorin da za su dakushe kaifin duk wani wanda zai zo ya kawo hargitsi a wannan lokutan zaɓen. Kuma abin da ake fata shine wannan zaɓen ya zama zakaran gwajin dafi, kuma ba su da 'yan siyasa ba su da wani zaɓi a yanzu sai sayan ƙuri'a. Kuma wannan matakin aka fito da shi na canja fasalin kuɗi ya sa duk 'yan siyasa suka tara kuɗi sai sun fito da shi sun mai da shi banki. To wannan shi ma zai hana sayan ƙuri'a, wanda sayan ƙuri'a shi ma illa ce ga tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Muna fata dai wannan gyaran dokokin zaɓe da kuma zaɓen shekarar 2023 ya zama cewa yadda aka faɗa tarihin Najeriya ba taɓa samun sahihin zaɓe a kan shi, kuma da ƙwarin gwiwa akan ita hukumar zaɓe ta ƙasa INEC.